Jama'a, barkanku da warhaka, sunana Anty Munira kamar da kuka sani, uwar Lumansi. Wannan maraji ɗin, kun san maraji ɗin na ai na arewa gabaki ɗaya. Yau na zo muku da cin turmi da taɓarya. Kun san cin turmi da taɓarya? Yadda za ka daka durin nan kamar turmi, sannan ke kuma yadda za ki karɓa buran nan kamar taɓarya. Amma kafin a shiga cikin cin turmi da taɓarya, ko ka sayi zumbur ɗinka? Zumbur shaka mike wanda yake mikar da bura ya sha shi sai gan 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 on attention, wanda idan ka sha sai ta yi kuka ta ce mai gida na gode. Zumbur mai sa mutane ladabi ko ba su shirya ba. Amma kafin mu shiga cikin wannan shirin, da Allah da Annabi, ku customers, ina so ku fahimci abu guda ɗaya: in ba akan WhatsApp ba, ba da ni kuke magana ba. Sannan in za ku tura kuɗinku, ku tabbata ta account ɗina na GT Bank, Munirat Abdulsalam 0021642480. Ta nan ne kawai na ba ku dama da ku tura kuɗinku. Kar ku je ku tura kuɗinku ta wani wuri a cuce ku. Ku zo ku ce akan cewa ai Anti Munira ma tana cutar mutane ko ba ta sayar mana da gaskiya. Kun dai gani kan ni ba karya a cikin lamarina. Duk abin da nake da ku ina gaya muku gaskiya ne, kuma ina sayar muku da gaskiya ne. Magani na confirm ne. Zumbur muna sayar da shi akan farashi 5,000, 10, 20. Sannan muna sayar da maganin kare girman azzakari akan farashi 50,000, 30,000, 60,000, 150,000. Sannan maganin matanmu muna sayar da shi akan farashi 30,000, sannan humura ana sayar da shi 10,000. Ku yi ƙoƙari ku yi placing order ɗinku, duk inda kuke a Najeriya za a tura muku. In ma ba ku a Najeriya, muna using na UPS da DHL mu tura mutane. In kuna Niger za ku iya ku tura kuɗinku. Sannan muna da agents ɗinmu a Kano waɗanda za su tura muku kayanku cikin sauƙi ba tare da an samu matsala ba. Ehem, me nake faɗa? Cin turmi da taɓarya. In aka ce turmi da taɓarya, kun ga ba za a yi turmi ba sai da taɓarya, ba za a yi taɓarya ba sai da turmi, to haka cin gindi ma yake. Shi rayuwar aure na iyali dole sai kun zama kamar turmi da taɓarya. A koda yaushe hankalinku a haɗe yake, a koda yaushe tunaninku iri ɗaya ne, a koda yaushe lokacin da aka zo cin gindi jikinku yana moving kamar turmi da taɓarya, tip tap, tip tap, tap tap tap, tip tap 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 tap, tu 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 tu, chaka chak chaka chak chaka chak chaka chak chaka chak. Haka za ka yi a cikin durin matanka, kamar turmi da taɓarya. Shi duri akwai lokacin da yake so a ci shi a hankali, sannan akwai lokacin da yake so ka ƙara speed, ka yi mishi sauri. Shi duri akwai lokacin da yake so ka daka shi, ka san daka ma kala kala ne, yadda ake dakan kamar a ce kayan miya daban ne da yadda ake dakan shinkafa. Amma ita mace wanda ta kai mace, musamman durin da yake da maiko da ɗub ɗub ɗub, yana son ci kamar yadda ake dakawa a turmi na dum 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 dum. Amma sai kana shiga kana ɗan bashi lokaci, kana shiga kana ɗan ba da lokaci, kana ɗan kare lokacin ka kaɗan, sannan ka kawo dum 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 dum. Kun fahimci abin da nake nufi ai. Amma a koda yaushe ba wai za ka zo wa mace kamar dambe ba. Akwai matan da suke so a hankali. To in ita tana so a hankali ne, kaga ai za ka mata ɗakin kamar ɗakin kayan miya kenan, chip chip, irin wannan duri wanda yake da ruwa ɗin nan, sai dai kai ta cin chap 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 chap, chuku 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 chuku. Ka iya shigan durin nan, ka gane yadda za ka sarrafa durin nan, ka gane yadda za ka murguza durin nan, amma kuma akalla ka tabbata ka yi minti 30 a cikin duri. Duk inda kake ci baka kai minti 30 ba, baka gamsar da ita ba. Sannan kuma ka iya wasa, uwa uba. Ba macen da take so a zo kusa da ita in namiji bai iya wasa da ita ba. Eh? Duka wani abun da zaka sha ko zaka yi duka a banza ne idan baka iya wasa da mace ba. Me nake nufi da wasa? A iya shan nono, a iya kiss, a iya shan wurin kafafuwa ɗin nan, a iya wasa da cinya, a iya tattaɓa kunne-kunne, a iya tattaɓa wurare a jikin mace a tada mata da hankali. In babu kai bata da wani. Kana son ladabi, kana son abinci mai daɗi, sannan ba ka yi da kyau. Ke kuma kina so ki zama taɓaryar rayuwarsa, amma baki iya hawan kan buran shi ki yi rawa ki jujjuye kamar yadda taɓarya take yi ba. Ki zauna a kan buran nan kina shopping, kina shufu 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 kamar bilenda. Eh? Hajiya, dole ne ki zama kamar bilenda a wurin mijinki, saboda akwai 'yan mata da yawa a waje waɗanda suke son mijin nan naki.
Don sama a kanki zaman lafiya kuma saboda ki ji daɗin zama tare da mai gidanki, dole ne sai kin zama kamar Belinda, ki hau kan buran shi nan ki zauna, komin ya kiɓan ki baya hana ki haka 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 akan buran mijinki. In baki yi ba zai miki kishiya. Ki koyi duka salon yadda za a yi ki kama shi akan gado kef. In ya tuna durin, daga ya tuna durin ki ko yana wurin aiki, ya ji kawai ya kama ruwa ko kuma wurin ɗin ya fara fidda wannan ruwan sha'awa ɗin nan. Sannan in ya dawo gida, in ya zo ya fara cinki ba ji ba gani, sai ki ce mai gida kujeran haji, mai gida mota sabuwa, mai gida gida zaka tura ma, mai gida, mai gida, mai gida, mai gida, mai gida, mai gida, mai gida. Ki hana shi bacci da dare, kina ba shi duri da kyau da kyau. Idan baki iya yi ba, wata za ta yi. Shawara ne daga wurin Anti Munira, in kun ga dama ku ɗauka, in kun ga dama ku bari. Kamar yadda na faɗa, duka waɗannan abubuwan ba za su tabbatu su yadda ake so ba sai in mijin yana da ƙarfi, sannan ke ma kina da sha'awa. Shi yasa muke sayar da magungunan nan. Ku yi ƙoƙari ku yi order magungunan nan akan number mun da yake saman nan. Duk inda kuke za a tura muku kayan ku cikin sauƙi. In buranka bai da girma kuma ba an haife ka a haka ba, ya ragu ne bayan shekaru kaɗan, ka yi ƙoƙari ka yi contacting ɗinmu ta WhatsApp. A je straight to the point, ba na son vocal, ba na son voice, ba na son voice. Ka rubuta ina son sayan magani. In kuka ga barka da zuwa layin kasuwancin Munirat Abdulsalam, ku yi ƙoƙari ku yi order direct na magungunanmu. Za a yi muku delivery duk inda kuke cikin sauƙi. Na bar ku lafiya.